'Yan uwa musulmi, barka da shigowa wannan wata mai albarka mai alfarma, ita ce watan Ramadana, watan samun gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan wata lalle a lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ita a matsayin bonanza. Ita ce za a buɗe ƙofofin aljanna kakaf ɗinsu, sannan kuma daga bisani a kulle ƙofofin wuta baki ɗaya. Alama ce da ke nuna cewa Allah ya shirya domin wa ya rahmashi ba ya wace kan bayansa a cikin wannan watan. Bayan an yi hakan, sai Allah ya turo mai kira ya shigo duniyan nan a irin wannan rana ta 1 ga wata, yana cewa: ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Ya kai mai bidan alheri, mai neman alheri, gabato, ga lokacin samun alherin yayi. Ya kai wanda yake neman sharri yake aikata ta, lalle ka takaita, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatan ka ne. Duk wanda ya samu dama ya halarci wannan wata, ya dage da addu'a, domin kuwa addu'an wanda yake azumi karɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da dama mutane sukan yi kuskure wajen yin wannan addu'a. Wasu suna zaton cewa a lokacin da ake buɗan baki ne ko ake cin dabino za a ɗaga hannu a roƙi Allah. A'a, lokacin da ake wannan addu'an shine irin lokacin da kake cikin wato ainihin ganiyar azumin, a lokacin da kake ganiyar yunwa, ka gajiya, ka gajiya, jikinka ya wato ainihin karere, jikinka ya riga ya yi tawalu'u, ya yi la'asar. A daidai wannan lokaci ake so kai addu'a, Allah zai karɓa. Addu'an da ake yi a daidai lokacin shan ruwa ba addu'a ce ta buƙata ba, addu'a ce ta godiyan Allah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: zahaba adh-dhama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ita ce ake yi a daidai lokacin da ake wato ainihin shan ruwa. Amma addu'an bukatanka ana so ka yi ta kafin shan ruwa, a irin lokacin da kake jin zafin azumi, a lokacin ka samu tawalu, lalle jikinka ya riga ya wato ainihin la'asar, a daidai lokacin da yunwa ya taɓa ya wato ainihin ratsa ka, a lokacin ne bawa yakan samu cikakken ƙanƙan da kai wajen roƙon buƙatansa a wajen Allah. Kuma dama abin da Allah yake buƙata kenan. Ya kai wanda yake fatan rabo a cikin wannan watan, yi ƙoƙari ka rabauta ta fuskan samar da abin da zai amfane ka a gobe. Wato wannan gobe ita ce ranar kiyama. Kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta duba abin da za ta gabatar don gobanta. Goban nan ba gobe Lahadi ba, gobe ita wato ainihin goban da babu wani gobe bayan ta. Mai dukiya ya amfani da dukiyarsa wajen neman aljanna ta fuskan ciyar da bayan Allah da taimakon marayu da gajiyayyu. Mai ƙarfi ya amfani da ƙarfinsa wajen zage dantse wajen bauta ma Allah. Kar ka yadda shagala ta wato ainihin ɗebe ka, domin kuwa abu guda biyu ba a jinkirta su. Wala tubqi fadla salihati ila gadin wa rubba gadin wa yati wa anta faqidun. Ba a wato ainihin jinkirta aikin alheri, domin idan ka jinkirta ta, ta iya wa lokacin da ka jinkirta ta zuwa goben baka da rai goben. Ba a jinkirta tuba, domin kuwa akwai lokacin da zaka iya samun matsala ta fuskan ka mutu kafin ka tuba. Wannan shine abin da ya sawwaka na abin da ya shafi Ramadan. Dan haka Allah ya ba mu daman azumtar da lafiya, ya sa kuma mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum.